Ba'ad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau Talata da Sheikh Alqadi Murtada Nasir, Allah sa bai samu zuwa ba saboda tafiyar da yi, muna fata Allah ya dawo da shi lafiya. Allah kuma ya ba mu ladan zama sauraron ilimi, shi ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda kafin lokaci ya yi, tunda yanzu ana sallah da wuri, 7:20 za ga lokaci ya yi, za mu tsaya Allah ya daidai lokacin nan. A yau kwanan wata 5 ga watan 5 shekara 1444 hijiriya daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai ga watan albashi yau 29 ko ga watan nawa, watan 11 shekara 2022 miladiya. Muna fata Allah ya mana jagora a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin tuna da Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki, Kaduna. A 'yan matashiyar tamu a yau kafin lokaci ya yi shine akan abin da ya shafi alqada wal qadar, hukuncin Allah da abin da yake kaddarawa. Wannan darasi ne mai mahimmanci gaya, wanda da yawan al'umma sun halaka, har da wanda suke jingina kansu da ilimi shi ma sun halaka akan wannan maudu'i na alqada wal qadar. Wasu sun wuce iyaka, sun faɗi magana da bai dace ba. To wannan abu ne muhimmin da ya kamata in ɗauko shi saboda mu ɗan jawo hankalin al'umma kai da maganganun al'umma da suke magana akan ƙadara da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala, da irin shishigin da bayan Allah suke a cikinsa saboda rashin imanin da ba su da ƙadara ba. Na farko dai, al'imanu bil qadari min rububiyyatillahi ta'ala. Shi imani da ƙaddara ne daga cikin rububiyar Allah. An ce rububiyya shine duk wani aiki, dan tauhidi ya rabu kashi uku. Daga ciki ita wannan ƙaddara yana daga cikin tauhidin rububiyya, imani da ƙaddara da qada. Ƙarƙashin wannan tauhidi wanda jama'a ba su gushe ba suna jayayya akan wannan al'amari tuntuni da har yanzu ina haka, akan magana abin da ya shafi ƙaddara wa qada. An ruwaito ma yake cewa Annabi sallama kharaja ala ashabi, wata rana Annabi ya fito wurin sahabbansa, wa hum yatanaza'un, suna kai komo ana jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, fil qadari, akan abin da ya shafi kaddara. Shine abin da Allah ta'ala ya kaddara maka, ya rubuta shi zai faru da kai, yana nan a rubuce a Lauhil Mahfuz tun kafin a yi ka da kusan shekara 50,000, kafin a yi dan adam. Abin da zai same ka na alkhairi ko na sharri an riga an rubuta tun kafin ma a yi ka a Lauhil Mahfuz. Shine allo na Allah wanda yake kiyayayye daga Allah. Babu wanda ya isa ko wanda ya san abin da yake cikin wannan allo sai Allah. Duk wanda ya ce ya sani, ƙarya yake. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito cewa ya fito sai ya samu sahabansa suna munaza'a, suna jayayya fil qadar, akan abin da ya shafi qaddara. Fa nahahum an dhalik, Annabi ya ce ku yi hattara, ku daina jayayya akan haka. Wa akhbara, Annabi ba da labari cewa annahu ma ahlaka alladhina min qablikum illa hadha jidal, ba abin da ya halaka mutane suka wuce kafin ku sai irin wannan jayayyan akan abin da ya shafi kadara. Wanda za mu je da jama'a suka dinga kai komo a wannan zamanin ma, wasu suka halaka suka bar addinin Allah. Sai dai Allah ta'ala ya taimaki, walakin fataha Allahu ala ibadihi almu'minin, sai da Allah ta'ala ya buɗe ga bayinsa muminai min as-salafun salih, daga magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'in, alladhina salaku tariqal adl, wanda suka bi hanya ta adalci, ajiye abu inda ya kamata ajiye shi, shine adalci. Fi ma alimu wa fi ma qalu, cikin abin da suka sani suka tsaya daidai wa daida, cikin abin da za su faɗa ma suna faɗan abin da ya dace. Wa zalika anna qada Allah ta'ala wa qadarihi min rububiyyati, cewa hukuncin Allah da yake yankewa ko kadar da yake kaddarawa abu zai faru tun kafin a yi dan adam, tun kafin a halicci halitta, yana nan a rubuce a Lauhil Mahfuz. Allah ta'ala ya kaddara shi. To wannan kaddaran nan da muke magana da hukuncin nan na Allah da yake hukuntawa, kaza zai faru lokaci kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, min rububiyyatihi subhanahu wa ta'ala, ya daga cikin ilimin wato tauhidi na rububiyarsa, ya keɓanta aiki ne na Allah, ba wanda ya sai wannan aikin sai shi ga bayinsa kenan. Fa huwa dakhilun fi ahadi aqsam tauhid salata. Wannan qada wa qadar ya shiga ƙarƙashin ɗaya daga cikin rarrabuwar tauhidin nan guda uku.
Allati qasama ahlul ilmi ilaiha tauhidillahi azza wa jal, wanda malamai ma'abota ilimi suka raba mana wannan tauhidin har kashi uku. Na ɗaya akwai a kasamu tauhid, ya ce a kasamu na kismi na farko shine tauhidul uluhiyya, daga ilah, bautar Allah shi kaɗai, kada haɗa shi da kowa. Shine ifradullahi ta'ala bil ibada, a kaɗe ta Allah wurin ibada. In za ka bauta mai, ka bauta mai shi kaɗai. In za ka yi addu'a, ka kira shi kaɗai. Dan annabi ya ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To ana samun rikici da yawa a nan din ma. Za ga mutum ya ce musulmi ne, ya yi imani da Allah, amma a tauhidi na uluhiyya sai ka same shi ya afka cikin rikici da yawa. Ya zo yana addu'a, ya ɗaga hannun sama yana cewa ya Allah, dan albarkan manzon Allah ka bani kaza, ya Allah, dan albarkan Ka'aba ka bani kaza. Wannan kuskure ne. Shi annabin da kansa yake cewa idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo, roƙi Allah shi kaɗai. Wani sai ya ce a ya za ka ce mana haka kenan, baka yarda da manzon Allah yana da alfarma ba? Tun daga mutane sun rubuto addu'o'i da yawa, altafai da yawa. Shi yasa darasi yake da zafi, wani ba zai ji daɗi ba, saboda jama'a sun riga sun saba da irin wannan addu'o'i wanda har mutum zai fita ga yi wa Allah da'a. Kaga mutum ya je na addu'a yana ce ya Allah, bi haƙƙi nabiyina Muhammad, dan haƙƙin manzon Allah ka ba mu kaza. Wannan kuskure ne, kuma addu'a ce ta bid'a, ba a yi. To anan kuma ka samu mutane su ma kashi kashi. Wani zai je makabarta ne ya yi addu'a, a ransa ya tabbatar ba mai bashi lafiya ko mai bashi kuɗi sai wannan na cikin kabarin. Ita ku addu'a ibada ce. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka idan mutum zai addu'a ya kira Allah shi kaɗai. Abinda ake akwai adab na addu'a. Babu laifi dan mutum yayi kafin yayi addu'a ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu laifi. Da wata rana manzon Allah ya ji wani bawan Allah yana addu'a, yana Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi da ya ji wannan ya ce kai, wannan bawan Allah ya roki Allah da sunan da an roki Allah da shi yana amsawa, ya tambayi Allah da irin abin da aka tambayi Allah da shi yana badawa. Saboda haka duk wanda zai addu'a ya addu'a irin wannan. Wata rana kuma annabi ya ji wani bawan Allah yana ce ya Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza. Sai annabi ya ce kai, wannan bawan Allah ya yi gaggawa. Saboda me? Bai yabi Allah ba, kawai yana roƙon ya bashi kaza, ya bashi kaza. Ashe ana son adab, laduba, ka zan mai ladabi. Ko dan adam ne mutum yanzu ka ce ka gan shi kawai kuɗin motan ka ya ƙare, kila ka zo makaranta nan kana so ka koma kawo, kawai kai ka ce kai ban 1000 zan hau mota, zai kula ka? Ya ɗauki kamar mahaukaci ne kila, kamar dole. To balle mahalicinka za ka kira shi haka nan kawai ba ladabi. Shi yasa ma suka ce ya kamata dan adam ya tsarkake niyyarsa, ya yi wa Allah bambaɗo, ya yabe shi, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi addu'an nan kuma a hasirce. Yana daga cikin laduba na addu'a, ba wai sai ya yi kowa yana ji ba. To saboda haka ana buƙata idan mutum zai kira Allah shi kadai. Akwai wanda zai je makabarta ba ya ce ya wali ne ba mai ba da arziki sai kai, ka bani arziki. Wannan ya kafirta kaban. Akwai wanda kuma zai je ya ce ya Allah, dan albarkar wannan waliyin da ke cikin kabari ka bani arziki. Shi ko wannan dan bid'a ne. Hukuncin daban fa a shari'a fa. Wancan ya yarda ba mai badawa sai wannan bawan Allah, alhali addu'a ta Allah ce. Hatta manzon Allah sallama wannan ba makamin shi ba ne, tunda Allah ta'ala ya gaya mana. To amma za ga mutane har yanzu ba su bari ba. Mutum ya dinga kiran wani Allah ba Allah ba. In zai faɗi ya kira wani sunan mutum ba Allah ba. In musiba ta shafe shi, maimakon ya koma zuwa ga Allah, ba zai koma zuwa gare shi ba, sai ya kira sunan wani Allah ba Allah ba. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah haka suke yi. Nemi Ummu Salma, lokacin da mijinta ya rasu, tana tunanin ya za a yi ta samu miji irin Abu Salama, mutumin kirki, bawan Allah, bai cutar da ita, haƙƙinta yana bata. Yanzu za ta samu wani daga cikin sahabbai wanda ya kai shi alkhairi? Annabi ya ce dinga addu'a tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yi ta addu'a, Allah zai maye mata gurbin abin da ya fi abin ta rasa. Ta ci gaba da wannan tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce, mijinta ya rasu. Ana haka ana haka, sai ga manzon Allah ya yi sallama yana neman ta da aure. Yanzu manzon Allah, kai ka san ba za ka haɗa da Abu Salma ba.
Yana zuwa da yake mace ita kuma akwai jan aji. Lokacin ita ma ta kai wajen shekara 50 da wani abu, ta kusa 60, amma ta ce tana da sharuɗa guda uku kafin ta aure annabi. Me sharaɗi na farko? Ta ce fa ita fa gaskiya tana da bala'in kishi. Ya ce zan roƙa miki Allah ya yaye miki wannan musiba, dan musiba ce, dan wasu akan kishi ne su saba ma Allah, su koma gidan bokaye, a je ai a kashe wata ma ta kashe ƴan uwarta akan kishi. Irin wannan kishin musulunci baya son shi. Ya ce zan roƙa miki Allah ya ɗauke miki wannan kaifi na kishin nan, ba ka raba mace da shi. Na biyu fa, ta ce fa shekaru na yayi nisa. Ya ce ah to ai abin da ya shafe ki ni ma ya shafe ni. Na lokaci ma manzon Allah ya kusa su ai dukansu sun kai kan kan kan. Na uku fa, ta ce ina da yawan, ina da ƴaƴaye sun kai wajen guda bakwai. Ka san yanzu ko ba kowa yake sai auri mace da ƴaƴaye ba. In ka ji mace ana so aure da ƴaƴaye, to akwai tambarin nasara an ban mata. Allah sa muna gane tambarin nasara ko? In akwai tambarin nasara wallahi a guje mana. Yanzu jama'a ma ne ma suke, wani ma jiya ya tambaye ni wallahi, ce malam da Allah ba wata bazawara wanda mijinta ya mutu, kila general na soja ne ko wani babban ma'aikaci ne. Na ce har yanzu ba kamun labari ba. In an samu labari a gaya maka. Kaga shi kenan yanzu kawai hadafin shi ya za a yi ya samu wata biyu Allah aka bar dukiya ya je ya ci dukiyar kawai. Ba tausayi a cikin ranmu. Haka wata biyu Allah ta gaya mu wallahi wani bawan Allah ba shi ba mai hali ba ne, shi ba ta kanshi yake da iyalinsa da yake ci da kanshi. Sai wani bawan Allah soja ne ya rasu, kwanan ne, sai ya ji labari sai ya tafi wurin hajiya bayan ta gama idda, ya yi sallama, ta ce lafiya, ya ta ɗauka ma ya zo ya mata jaje da sauransu. Shi dama na zo ne, kin san an ce auren matan mamaci rufin asiri ne, dama na so ne dai. Ta ce ta shiga bani wuri Allah, wa za ka rufe asiri? A rufa maka dai. Kaga shi abin da yake so kenan. So su sahabbai suna auren mata don su taimaka musu, su riƙe marayun nan su samu lada. Amma a yanzu ba haka ake ba. Annabi ya ce wa'annan marayu ai nawa ne, ƴaƴana ne, zan kula da su. Allah ta'ala ya sanya aka yi wannan aure, ta zama daga cikin iyayen muminai a ban ƙasa. Wanda ba ƙaramin daraja ba ce. Kenan mutum ya koma zuwa ga Allah, duk musiba ta shafe ka, kada ka koma wurin Allah, wani wurin Allah ba Allah ba, koma zuwa ga Allah shi kadai. To wannan a taƙaice kenan kafin mu je maganan shi kadara. Tauhidi akwai tauhidul uluhiyya, shine kadai ta Allah shi kadai da ibada. Shi na biyu tauhidul rububiyya, wanda wannan qada da qadar yana ƙarƙashin za mu magana kai yanzu kenan. Yace huwa ifradullahi ta'ala bil khalq, dan adam ya kaɗai ta Allah shi kaɗai yake iya halitta, wani bai iyawa. Halitta al'umma, halittu gaba ɗaya Allah ya halicci, wani ɗan adam ba zai iya wannan ba, duk dabararsa, duk ƙwarewarsa. Wal mulk, mulki na Allah ne, cikakken mulki, ba mulkin da za a baka bayan shekara 4 ko 8 ka gama, ba shi muke magana ba. Mulki na dindindin na ƙarshe Allah ke da shi. Wata tadbir, haka juya duniyan nan yadda ya ga dama. Yanzu da can muna cikin rana ko, yanzu ga hidare ya shigo, yanzu akwai wanda ya sai ya ce rana ta zo yanzu? Wallahi babu shi, duk mulkin shi ƙarya yake. To wannan yana ƙarƙashin tauhidin rububiyya. Allah duk wani aiki da ka sani, saukar da ruwa da sama, ba da arziki, kada ka yarda wani yana iya yi, Allah kaɗai yake yi. Wanda mushrikan Makka ma sun yarda Allah yake yi. Da za ka tambaye su man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Wa ya sama da ƙasa? Ya ce Allah ne. Dan sun san ba wanda ya isa ya halitta sama ƙasa sai Allah. To amma sai a samu musulmi shi bai yarda da wannan ba, wanda har mushrikai ma sun yarda haka. Na uku shine tauhidul asma'i was sifat, imani da tauhidi na sunayen Allah da siffofinsa. Shi ma da yawa jama'a sun halaka akan wannan abubuwa. Shine huwa tauhidullahi bi asma'ihi wa sifati, ka yarda Allah yana da sunaye, yana da suna, yana da siffofi. Sunayensa nawa ne? Wallahi ba mu san yawansu ba. Wancan hadisi da ake cewa yana cewa 100 ba ɗaya ne, sun wuce haka yi. Abin da yake nuna mana wannan ma, gobe kiyama manzon Allah sallama lokacin da jama'a za su zo, hadisi yana tso ba za mu iya kawo da lokaci saboda ban kan mu zo mu shiga cikin abin da muke so mu gana kai ba. Gobe kiyama al'umma za su zo wurin annabawa suna neman a roƙa musu Allah samu sauƙi. Kowanne annabi yana cewa Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ya Allah ka kuɓutar, ya Allah ka kuɓutar. Kowa ta kan shi yake. Manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai yake cewa ummati, ummati, ya Allah al'ummata. Shi ba ta kan shi yake ba, yana cewa al'umma, don Allah ya lamunce mai wannan ranar a zo a gama gaba ɗaya, ba annabin da zai iya, tun daga annabi Adam alaihi salatu har aje zuwa na ƙarshe annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ka taimaka, ya ce shi ma ba zai iya ba wallahi, shi ma ta kan shi yake. Ya ci itace a gidan aljanna, shi ne babanmu, bai iya mana komai.
Haka za a je Annabi Nuhu, shi ma ba zai iya ba, ya yi addu'a an halaka duniya gaba ɗaya, me zai ce ma Allah? Haka dai haka za a dinga ta tafiya. Annabi Ibrahim shi ma ba zai iya ba, saboda ya haɗu wasu maganganu guda uku, ya zai tsaya suna kama da ƙarya amma ba ƙarya ba ce, yana tsoron kada Allah ya turke shi akan wannan al'amari. A je wurin Annabi Isa ya ce to mutane sun ɗauke suna yayatawa cewa ni ma ɗan Allah ne ko Allah ne, wannan magana ta mun girma, ba zan iya tsaya gaban Allah ba in nema muku ceto. Gaba ɗaya a yi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana zuwa Annabi ya ce ana ahalun biha, ni na cancanta da wannan matsayin maqamul Mahmud. Sannan manzon Allah ya bar al'umma ya tafi wurin Allah daidai al'arshi, Annabi zai faɗi kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, ya faɗi ƙasa ya sa goshinsa a ƙasa, ya nemi izini ga Allah ta'ala, yana so a yi ceto. Allah ya ce qum ya Muhammad irfa ra'sak, daga kanka Muhammad, yau ba ranar su da bace, ai sallah da bai ta kare yau, yau ranar sakamako ce, daga kanka. Allah ya ce masa sal toba, tambayi me kake so ya Muhammad a baka, washfa tushaffa, wa kake so a ceta a cece shi. Dan gatan Allah, Allah ka samu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan da fa gaba ɗaya kowa yana nafsi nafsi nafsi, amma manzon Allah ya ce ummati ummati. Makamin manzon Allah ba kaɗan ba ne. Saboda haka Allah ya cusa mai wani suna wanda malamin aƙida suna cewa nan ma a duniya har ya koma zuwa ga Allah shi annabi bai san wannan sunayen ba, sai a ranar za a kimsa mai a ransa ya roki Allah da su, Allah ya bashi izini ya ceci duk wanda yake so ya ceta. Shine za a yi shafa'atul uzma, ceto mafi girma wanda ya fi kowane ceto. Ba wai kowa ya je aljanna ba, a'a, a yi wa mutane hisabi ma kowa ya san matsayinsa, mutum ma ya san ina zai je, saboda wani gashi kowa tsirara, maza da mata. Aisha tana cewa manzon Allah ya za mu tsaya ga kai ga mata ga maza? Ya ce kai Aisha, wallahi wannan yinin ya wuce wannan abin da ke tsire a ranki. Wa ma yake tunanin ma tsirara yake? Wa yake wannan tunanin? Kowa yana ta kai shi, wani gumin shi ya kai mai wuya, wani ya kai kirjinsa, wani ya kai gwiwa, wani ya rufe shi gaba ɗaya, gumi ne gaba ɗaya jikin shi. Allah Allah yake ma ina zai je, imma ilal janna wa imma ilal nar. Shi dai a mai hisabi ya san ina zai je, saboda tsayuwa ta yi tsayuwa, bala'in ya kai bala'i, ba daɗi. Ga rana an kawo ta ɗani guda kan jama'a. Yanzu how many miles tsakanin da rana? Akwai wanda suka karanta geography ko a nan ko tsakanin da rana? Allah zai gaya mana milamane ne wajen miliyan 90 da wani abu tsakaninka da rana, amma za a kai ta ɗani guda. Ya za a yi mutane ko ba za su zo a yi hisabi ba, a gaggauta kowa ya san inda zai je, saboda musiba. Kuma a zo a sanya wasu abubuwa guda 13 matakai wanda za a taka kafin a wuce. Mataki na farko gashi dama ka shiga kabari, a taso ka. Mataki na biyu, a tafi wurin farfajiyar kiyaman nan a tsaya, ga wuta za ta koro mutane tana bin su a guje zuwa Yaman. Allah ya tsare mu. Bayan an je nan kuma ga saradi za a zo a hau a wuce ba. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Kowa sai ya wuce duk imaninka, sai dai wani zai wuce kaman walƙiya ya wuce, wani kaman gudun doki ya wuce, wani zai dinga jan ciki. Kuma ƙarƙashin wannan siraɗin wuta ce ne guda bakwai: akwai jahannama, akwai jahim, akwai sakara, akwai hawiya, akwai huddama, akwai laza, akwai sa'ira. Wutacen nan guda bakwai suna ƙasa, kuma kowa sai ya wuce. Wanda ga ƙarshe a tsakiya hasken shi zai ƙare, musamman munafiki yana neman haske ga mumini a ce kilar ji'u wara'akum faltamisu Nura. Nan ba nan ake neman haske ba, koma duniya. Daga nan sai afka ciki kuma wuta ce, Allah ya tsare mu. Bayan wannan faƙi nan za a sake zuwa ba har a je kantara, daga ita sai aljanna ko wuta. Kaga mutum duk ya wuce wannan hanyoyi wajen guda 10, amma yanzu gadan nan daga ita ne ko ka shiga aljanna ko shiga wuta. To nan ka kare ta kadara, kana wasa da ita, kana manganin da ka ga dama. Don akwai suke wanda suke cewa kaddaran ma gaba ɗaya ba sai da ita ba, Allah bai kaddara komai ba, abinda mutum ya yi wa kansa ne kawai. Yanzu idan mutum ya zo sallar magariba ko isha, shine ya ga dama ya yi, amma ba Allah ya ba da taimako ya yi ba. Suna nan ƙungiya ce kadariya, sun kore ma gaba ɗaya. Akwai jabariya ko zan magana kansu akwai lokaci, su suna ganin gaba ɗaya ma in kaga mutum bai yi sallah ba to Allah ne hana shi. In kaga mutum ya sha giya to Allah ya sa shi ya sha giya. In kaga yayi zina, Allah ya sa shi yayi zina. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Su wai sun tura wa Allah gaba ɗaya komai, duk abin da kai Allah ne. Wannan wai mutum shi bai da zaɓin kanshi, ya ga barna ya ce ba zai yi ba. A'a, shi yana nan kaman abin nan ne kawai, gashi na tsuntsu, dan wannan gashi na da yake tashi ko na tattabara, kaga iska tana juya shi ne ga suka ce haka mutum yake a hannun Allah, haka yake kamar a hannun makanike da spana a hannun shi.
Saboda haka duk abin da ya ba za a zarge shi ba gobe kiyama. In ku Allah ya ce zai mishi azaba, wai suna ganin Allah ya zalunce shi. Suna nan wannan ƙungiyar har yanzu, sai da mu ce Allah ta'ala ya tsare mu. Suna ganin addini suke, suna shigowa cikin jama'a hankali a hankali. Saboda haka ya kamata dan adam mai hattara, ya taka tsantsan da irin wa'annan abubuwa don samun cin nasara. To daga nan shi tauhidul asma'i wa sifat din zaka samu shi ma jama'a sun halaka, musamman akan abin da ya shafi sunayen Allah, sifofinsa. Yanzu wani yake tambayi Imam Malik akan tauhidul asma'i was sifat, yana karanta cikin suratul Taha, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ya same shi a masallacin tafsiri, ya ce, "A ya Imam, kaifa istawa Allah? Ya Allah ya daidaita akan al'arshi?" Yana so ya gane Allah tsugunne yake ko a tsaye yake. Hagon tambaya ce mai muni. Imam Malik yana jin wannan, idanunsa, fuskar ta canja, ta yi jajawur, saboda taba jin wani irin wannan tambaya ba tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hankalin shi ya tashi. To kaga mutane suke tambaya akan siffofin Allah, suna so su gane ya yake. An ce Allah ta'ala duk dare yana zuwa sama ta ɗayan nan yana tambaya, hal min mustaghfirin fa aghfir la, akwai mai neman gafara a mai gafara, hal min sa'ilin fa udiya, akwai mai tambaya a bashi. Duk dare Allah na saukowa saman ɗayan nan. Ya yake zuwa? Wallahi ba mu sani ba. Ka tambaye ni ma bai ma taso ba, dan ban sani ba, ko ba zan baka amsa ba, dan ba a ba da amsa irin wannan tambayar, sai dai mu ba da amsa kamar yadda magabatan mu suka ba da, su Imam Malik. To yanzu ga wani ya mai irin wannan tambayar. Ko ina aka tambaye ka irin wannan, ka koma fatawa ta Imam Malik, shine Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, duk duniya abin da ake kai kenan. Suka mai tambayan nan, yanzu yana so ya ji labari daga Imam Malik yaya Allah yake, mai bayani tantagariyar Allah. Ina zai iya wannan bayanin? Manzon Allah ma bai haka ba. Yace mai, kai dakata ka ji, al-istiwa'u ma'lum, cewa Allah ya daidaita wannan sananne ne, kowa ya san haka. Ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan sama, a sama san saman bakwai ga al'arshin sa, shine al-istiwa'u ma'lum. Wal kayfu majhul. Imam Malik fa da amsa ta biye ce, yaya Allah ya daidaita majhul, wannan ba kowa ya jahilci wannan ba. Babu wani malami a duniya na Ahlus sunna da zai ga maka yadda Allah yake a sama, ba wanda ya sani. Wal imanu bihi wajib, ya ce kai imani Allah ya daidaita a sama, can sama al'arshinsa, wannan wajibi ne gare ka. Na huɗu ba, wasu'alu anhu bid'atun, ya ce irin wannan tambayar bid'a ce a musulunci, ba a yi. Daga yau kaka ƙara wannan. Ya gane mutumin nan shaidanin bawa ne, sai ya ce wa almadan su ɗauke su fita shi cikin masallaci, a ɗauke shi a fita shi, kada ya sanya mutane shakka cikin imaninsu. Don da an fara tambaya fa, wani ya fi wa ƙwaƙwalwa, kai ka fi wannan ƙwaƙwalwa. In aka ce a dinga tambaya irin wannan, wallahi kafin a tashi daga wannan kowa ya halaka. Don wani sai ya tambaye ma ya aka yi Allah ma, kaga daga nan ko mutum ya lalace, zai dinga tambayoyi wanda ba su dace ba. Shi yasa da kaji irin wani ya zuwa maka a zuciya, kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dan in ba haka sai ka halaka. Ai sahabbai sun tafi manzon Allah, wani lokacin mutum zai je yana so ya faɗo wata magana, da zai faɗe ta da ya kafirta, batun da bata fito ba, kai ta a'udhu billahi min, kai kori shaidan, shi yake so ya ziga kai wannan magana mummuna. Ana samun jama'a tuntuni ma ana samun wannan, balle kuma wannan zamanin namu da musiba ta yawa na sanya mutane shakka a cikin ransu. Ya ce a fitar shi daga cikin masallaci ya fita. To wayannan su ne tauhidi guda uku da muka dan mukaddima a kansu, ba lokaci balle mu ci mu faɗa gaba ɗaya. To shine yake cewa al-imanu bil qadari, shine muke magana da ma yau, yin imani da kaddara yana daga cikin rububiyya ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kamar yadda Imamuna Ahmad bin Hanbal rahimahullah yake cewa al-qadaru qudratullah. Magana ta kare ana yake cewa kun ga kaddara nan kaddarawa Allah ce da ya kaddara, ya take wallahi baka sani ba, ni ma ban sani ba, iyaka kai imani. Li'annahu min qudratihi, da yana ga cikin kudurar Allah ya kaddara wani abu ya faru, kafin ya faru ai ba wanda ya sani. Saboda haka kuma dole kai imani cewa lalle haka yake. Yanzu aljanna da wuta da matan hurul ain Allah ya halitta su, ya ajiye su, ba mu gan su ba, amma imanin mu zai yadda cewa mun yadda akwai su, amma akwai wanda ba su yadda ba, sa su karyata shi. To kai mumini ka yadda cewa akwai irin wannan abubuwa da Allah ta'ala ya taske su ya ajiye. To mu je kai tsaye saboda lokaci. Yake cewa aqwalun nasu fil qadar, akwai maganganun mutane da yawa a cikin kaddara, shi yasa yake so in kawo dan kada mu dinga bibiyan wa'annan mutane mu halaka. Yace wanqisamul muslimina nahwahu, da rarrabuwan musulmi suka yi akan maganar kaddara, wasu sun kama can, wasu sun kama nan.
Ya ce ya ku yan uwa masu albarka, lalle al'ummar musulmi fa sun rabu akan kaddara zuwa har matakai guda uku, ko mu ce ƙungiyoyi guda uku. To inda bayan Allah akwai wanda suka wuce iyaka da ake ce musu jabariya, su ne qismul awwal. Galo fi isbatul qadar, su sun wuce iyaka ma wurin tabbatar da kaddaran, sun yadda akwai amma sun wuce iyaka. Wa salabul abda qudratahu, sai suka zare wa bawa, kai musulmi bawan Allah, suka ce baka da wata kudura, baka da wani iyawa kai wani abu. Sallah ce ba kai baka da kudura zaka sa kanka yi sallah, sai in Allah ya yarda kai. Da za a zo a yi sallah yanzu baka yi ba, to kai baka da laifi. Haka wanda ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Sun cire wa bawa kudura gaba ɗaya, bayan Allah ya ce wa hadainahun najdain, an nuna mai hanya guda biyu, ko dai ya bi ta alkhairi ko ya tafi sharri. To shine yake cewa sun cire wa bawa waqtiyarihi, cewa wai shi bawa bai da zabi, in abu ya zo guda biyu kawai duk wanda ya aikata kawai to Allah ne ya tilasta mishi, amma ba zaɓin kanshi ba ne. Wa qalu innal abda laysa lahu qudra, suka ce kai bawa bai da wani iyawa, bai da wata irada da zai take wurin shi, wal ikhtiyar, ko bai da wani zabi a cikin rayuwar shi. Wa inna ma huwa muyassarun la mukhayyarun karrisha fi mahd rih, suka ce shi dai kawai an sauke shi ne kawai, bai da wani zabi, kaman wato gashi ne na kaza ko tsuntsu wanda yake fulfulawa, iska tana fulfula shi. Yanzu yana da zaɓi wannan gashi ya sai ba zai tafi ban iska ta zo, dole ya tafi. To haka ɗan adam yake a wurin su. Walam yufarriqu bayna fi'li al-abdi al-waqi bi ikhtiyarihi wa bayna fi'lihi al-waqi bi ghairi ikhtiyarihi. Bas iya rarrabewa ba tsakanin aikin bawa da yake afkuwa da zaɓinsa, shi yayi dan yana so, aikin da bawa zai yi dan ganin damarsa, wa bayna fi'lihi alwaqi, da kuma aikin da zai auko bai gairi ikhtiyar, da ba zaɓin sa ba. Suna ganin cewa kawai duk abin da bawa yayi shi Allah ne ya kaddara mai aikata wannan abun, shi bai da komai a cikin. Misali, sai ya je ya sha giya, yana shan giya za a mai bulala, sai ya koma wurin alƙali ya ce a Allah ne fa ya kaddara mishi, saboda haka ba za a mai wani bulala ba, tunda shi bai da abin nan irada, bai da wani manufa da zai iya wani aiki da kansa sai in Allah ya yarda. Kaga yanzu wannan aka yi shi kotu za a yanke mai hukunci a wannan abin nasu ba zai yi ba. Shi yasa a zamanin Umar dan Khaddabi ya magani wannan mutanen. Bari ba ku misalin za ku gane. Umar dan Khaddabi a matsayin na khalifa, sai aka kawo wani bawan Allah, ana kawo wannan bawan Allah yayi sata, aka bincika, don alƙali an kai mai sai yayi bincike, ba haka nan ko ake yanke mutum hukunci ba. Me ya sata, a ina yayi satar, kuma abin da ya sata ya kai rubu dinar. Rubu dinar yanzu kila ya kai wajen 30,000 ko 20 da wani abu misali, ban riƙe ba, 20 da wani ko da wani abu. Sai a duba ga wannan abin dukiyar da ya sata ta kai rubu dinar, kuma ya sate ta a cikin hirzi, a cikin wani abu da aka ɓoye, ba a waje ya ɗauka ba, dan da bambanci ba. Sai an samu wannan ƙa'idojin, aka bincika duk ƙa'ida sun cika. Ana kawo wannan bawan Allah saboda ya amfani da kaddara ya ɓanna. Ana zuwa wurin Umar ɗan Kaɗa bai ce ya amiral muminin, ya kai shugaban muminai, ni fa ba shakka na yi sata, amma sata nan ne Allah ne ya kaddara mu, ba wai dabara ta bace, ba zaɓi na ba ne, ba wayo na ba ne na yi wannan sata, saboda haka ban ga dalilin za a yanke min hannu ba tunda Allah ya kaddara mu. Bari mu ji amsa da Umar ɗan Kaɗa ba zai ce alhamdulillah, Allah ya kaddara ma kai sata, mun yadda, mu kuma Ubangiji ya kaddara mana mu yanke hannunka. Alqadaru bil qadari ko kaddara da kaddara kenan, haka kuma aka yanke hannun shi. Saboda akwai mabannata yanzu suke laɓewa cikin kaddara su yi barna. Mutum ya yi zina ya ce a Allah ne ya sanya za a yi zinan nan, dama a rubuce yake a lauhin mahfuz, shi bai da wani zaɓi, shi yasa ya yi zina. Har yana neman a bashi mafita akan wanda kuma akwai malaman da suke ba su mafita, tunda kai ai Allah ya kaddara maka, ai shikenan kawai. In ma sata yi sai a ce ai rabon ka ɗauka. Akwai malaman da ake musu ba su ake suke ba da fatawa akan haka. Ya saci kuɗin gwamnati biliyan 2 ko 3, sai aka tambaye shi to yanzu wannan biliyan 2 da ka sata, sai wani sai a kai haka Allah ya kaddara dama za ka ɗauki rabanka, ai akwai canji ma gobe kiyama Jibril zai cika maka. Wai mala'ika Jibril zai cika mai sauran canjin. Ya saci kuɗin bayan Allah ba, sai aka ce Allah ya kaddara mai ya ɗauki wannan kuɗin, kuma gobe kiyama ma za a mai ciko. Sai ya kawo wani analysis na banza, ai mu yanzu a Najeriya mu miliyan 200 ne ko aka ce ko da dan wani ɗoriya, to muka raba yanzu wannan kuɗin Najeriya da ake da shi kowa zai samu kaza kaza, ka kai za a maka ciko ma. Ya ce Allahu akbar, ga sai a ba malam 50,000 a biliyan 2, an baka 50,000, ka ba da fatawa ka halaka da kanka, yau Allah ƙarya.
Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka cutar da shi. Wannan bawan Allah shi da aka bai fatawan ya san ƙarya kake yi, shi ma ya san ƙarya yake yi, amma zai tafi a haka. Shi yasa na kawo wannan maudu'i saboda muhimmancin sa, al'umma na amfani da shi wurin fatawa, a ba mutane mafita, ko shi mutum kai shi ya barna ya ce Allah ne ya kaddara mai, shi bai da ikon bari, tunda dai Allah ya kaddara mai, to ya Allah zai mai azaba? Saboda haka Allah ba zai mai azaba ba. Allah ya tsare mu. To wayannan su ne jabariya, suna ɗaukar mutum bai da wani sai kawai a cikin al'amari. Wala shakka anna haula dalun, mana ya ce ba shakka wayannan mutane masu irin wannan ra'ayi suke ɗaukar wai mutum duk abin da ya kawai shi bai da sai a cikin rayuwarsa, bai da zaɓi, Allah ne yake zaɓa mai ma abin da zai. Saboda haka in yayi ba za a mai azaba ba. Wayannan ba shakka batattu ne, li'annahu mimma yu'lam bid-darura min ad-din wal aql wal 'ada أن الإنسان يفرق بين الفعل الاختياري والفعل الإجباري. ما ya ce an sani tilas ne, a wani abu ne sananne na dole musulmi ya san wannan a cikin addini da kuma hankali ma, cewa da al'ada ma da aka saba da shi, cewa mutum yufarriqu bainal fi'l al-ikhtiyari, ai mutum yana iya rarrabe aikin da yayi da zaɓin kanshi, shi yasa kanshi yayi ko wal fi'l al-ijbari, da abin da aka tilasta shi aka ce sai yayi. Yanzu misali mutum ne bai sallah azhar ba, sai irin wannan masu fatawan suka ce a to ai Allah ne bai kaddara ma kai ba, baka da laifi, je ka zaman ka kawai. Har suna ganin ma sallah ma ba sai ka rama ba. Wannan ba ƙaramin shirme ba ne ba. Ka rama sallan nan, ka yi ta istighfari, ka nemi Allah ya gafarta maka. Amma wauta ce ka ce ya kai shi kenan, dama Allah bai kaddara zan yi ba, ni na imani da kaddara, tunda har bai yadda in yi ba shi yasa ban yi ba, to saboda haka ba zan yi ba, shine ya tilasta ni kan na yi. Abin da suke cewa kenan, tunda ba shi dan adam bai da zaɓi yayi kaza, bai da zaɓi yayi sallah, saboda haka in kaga bai yi ba to Allah ne bai yarda yayi ba, in kaga yayi to Allah ya yarda yayi kenan. Wannan kuskure ne. Wayannan su ne ƙungiya ta farko, sun wuce iyaka, sun ce bawa bai da wani zaɓi, duk abin da ya kawai Allah ya sa shi, mummuna ne ko mai kyau ne. Sai ƙungiya ta biyu, alqadariyya annufat, su kuma suna kore gaba ɗaya ma ba kaddara gaba ɗaya. Su wancan sun yarda akwai, amma dai Allah kawai yake da ita, bawa bai da wani abin da yake da ita, wani irada, wani zaɓi da yake da shi yayi kaza ko ya ba kaza. Su ko suka ce bawa ma gaba ɗaya babu shi ma, Allah ma babu ita ba, kawai kaddara ma gaba ɗaya babu ita, mutum ne kawai yake zaɓin yayi abinsa da kansa. In kaga mutum ya samu arziki to wayen shi ne da dabarar shi ya samu, ba Allah ya bashi ba. Allah ka tsare mu. Galo fi isbati qudra, sun yi wuce iyaka wurin tabbatar da kaddara ta bawa wa ikhtiyarihi da kuma zaɓinsa, hatta nafau an yakuna lillahi ta'ala mashi'a, sun kore ma Allah ma bai da, Allah ta'ala bai da wannan wa cewa kaza ya faru ko kai ya faru, ba wannan kaddara, Allah bai da ita. Au ikhtiyar, Allah sun ce Allah ma bai da zaɓi, shi ma dan adam ne kawai ke da shi. Wancan kusan ce a Allah kaɗai yake da ita, mutum bai da dinga ganewa ba. Su jabariya suna ganin dan adam bai da sai, bai da zaɓi, in kaga yayi zunubi to Allah ya sa shi, in kaga yayi abin kirki to Allah ya yarda yi. Su kuma wannan yan kadariya suka ce a ai wannan ma gaba ɗaya Allah bai da wannan kaddara ma gaba ɗaya babu ita. Sai suka bawa bawa shi ke da zaɓin kansa, in yayi abu shi ya sa kansa, in ya samu arziki shi ba kanshi arziki, babu taimakon Allah a ciki. Allah ka tsare. Hatta nafi an yakuna lillahi ta'ala mashi'a aw ikhtiyar, sau kore ma Allah mashi'a, ganin daman yayi kaza ko ya bar kaza, ko kuma zaɓi na Allah, aw khalqun fi ma yaf'aluhu, ko kuma halitta abin da yake aikata, bawa yake aikatawa, dan Allah ne ya halicci abin da bawa ma yake aikatawa. Wa za'amu anna al-abda mustaqillun bi amali, sai suka suna rayawa dan ƙarya yan kadariya cewa bawa yana da ikon cin gashin kanshi. Hatta gala ba'ifatun minhum, har wasu daga cikin ƙungiyar kadariya suka wuce iyaka, suke cewa inna Allah ta'ala la ya'lamu ma yaf'aluhu al-ibad, la hawla wala quwwata illa billah. Suka ce ai Allah ma bai san abin da bayi suke aikatawa ba. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Illa ba'da an yaqa minhum, wai sai abin ya faru sannan Allah ya sani. Su ne wanda suke kore kaddara, tunda ai da yana da kaddaran a wurin su, ai zai kaddara aikin da ba za su yi kaza. Mun ce tun kafin a halicci mutum dama Allah ya rubuta cewa kaza da kaza da kaza zai aikata, tun kafin a halicce fiye da wajen shekara 50,000. Amma sunan yan kadariya suka cewa wai Allah bai san abin da bayi suke aikata ba, sai in abin ya auku daga wannan bayin sun aikata zai gane. Wa haula'i aidan galau, ma ne ce wayannan bayin Allah sun wuce iyaka, sun exaggeration, wa tadarrafu tadarrufan azima fi isbati qudratil abdi wa ikhtiyarihi, sun wuce iyaka, wuce iyaka mai girma wurin tabbatar wa bawa Cewa shi ke da sai ya ga dama abu ma zai faru. Kai kake iya kaddara kanka ayyukan alkhairi za su faru gare ka, na sharri ma kai zaka haifar wa kanka. Zaɓi kai ke zaɓi, ba irin wancan na farko ba. Kai zaka zaɓi abin da ke zama alkhairi a wurinka da abin da zai zama sharri a wurinka, da in ya faru kai ne ka jawo su, ba Allah ba. In na alkhairi ne ma kai ka jawo kanka, ba Allah ba. Wannan su ne ƙungiya ta biyu, su ma ɓatattu ne. Salisan, sai ƙungiya ta uku, mazhabu ahlul haqq wal adl, sai ma'abota gaskiya, Ahlus sunna wal jama'a, masu adalci. Yace alqismu salis wa humul ladzina amanu, su ne wanda suka yi imani da Allah, fa hadahumullahu limaktulifa fihi min alhaqqi bi idni. Ko sabanin ma suka yi a wani wuri ga alkhairi ne gare su, to su ba su fada cikin wa'annan mutanen ba, qadariya ko jabariya. Wa hum Ahlus sunna wal jama'a, suna Ahlus sunna wal jama'a, salaku fi dhalika maslakan wasda, suka koma tsaka tsakiya, qa'iman ala dalili shar'i, suna tsaye akan dalili na shari'a, wa ala dalili al-aqli, akan kuma dalili na hankali ma. Wa qalu innal af'al allati yahduthuha Allah ta'ala fil kauni tanqasimu ila qismaini. Ahlus sunna suke cewa ayyukan da suke Allah ke farar da su a nan duniya sun rabu kashi biyu. Akwai al-af'al allati yahdithuha Allah ta'ala fil kauni qismani, ayyukan da Allah ta'ala yake haifar da su a nan duniya sun rabu kashi biyu. Na farko, fi'lullahi allazi la ikhtiyara lil abdi fihi, akwai aiki na Allah wanda bawa bai da zabi akan shi, kai kanka baka da zabi, sai daga ko ya faru gare ka. Al-qism al-awwal ma yujrihi Allah Tabaraka wa ta'ala fi min fi'lihi, kaman abin da Allah ta'ala yake gudanarwa na halittarsa, na aikinsa, fi makalukati, a cikin halittar da ya halitta. Fa hadha la ikhtiyara li ahadin fihi, ba wani bawa da yake da sai a cikin shi ya ce sai ya zaba. Yanzu ya ce kawai yana da zaɓi, rana ta fito yanzu, mu ga asuba yanzu nan kawai ƙarfe 7 da wajen 20 da wani abu, to mu ga asuba ta zo yanzu. Wannan aikin Allah ne. Saboda haka bawa bai da zaɓi a cikin wannan, sai ya ga dama kaza ya faru, a'a, bai isa ba. Ka inzalil madari, kamar sako da ruwa daga sama, wa isbatiz zar, da kuma bubbugo da shuka ta fito, wal ihya wal imata, rayarwa da kashewa, wal mardi was siha, ko ciwo a sa maka, ko rashin lafiya, ko ita lafiyar kanta, wa gairi zalika min al-umur al-kathira, daga wasu abubuwa masu yawa irin wannan masu yawa, allati tushahadu fi makhluqatillahi ta'ala, wanda muke gani a cikin halittun Allah manya manya. Daga cikin halittun Allah manya akwai sama, akwai ƙasa, ga taurari ko ga kuma rana, ga wata. Duk Allah ya nuna madam ya zama aya gare mu. Wa hadhihi bila shakk laysa li ahadin fiha ikhtiyar, wannan abubuwa gaba ɗaya dan adam bai da zabi a cikin su, ya ce ga yanda yake so su kasance, ba zai bai isa ba. Wa laysa li ahadin fiha mashi'a, ba wanda yake da wani gadon wani dama akan ta. Wa innamal mashi'atu wal ikhtiyar fiha lillahi lil wahid al qahar, wannan ganin daman da yanda ake so su kasance yana hannun Allah, wani bai da shi. To gashi lokaci ya riga yayi, za mu tsaya a nan. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. A bari mu ƙara sauran saboda guda biyu muka ce ko. Sai kashi na biyu, fi'lullahi allazi fihi ikhtiyar lil abd, akwai aiki na Allah ne amma bawa kuma yana da zabi a cikin shi. Kamar yaya? Ma tafa'aluhu al-kalai, abinda bayi suke aikatawa, kulluha min zawatil irada, fa hadhihi al-af'al takunu bi ikhtiyari fa'iliha. Allah ya ce ayi sallah, to bawa yana da zabi a ciki, ko yayi sallah ko ya ki, yana da dama. Amma ba za ka ce wai bai da dama ba, in yayi kawai Allah ya sa shi, in ma bai yi ba Allah ne ya hana shi. To nan wurin irin ayyukan bayi suna da zaɓi, in mutum bai yana da laifi a wurin Allah, in Allah ya sa shi bai yi ba. Dan Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama a cikin ku ya tsaya hanya madaidaiciya. Ashe bawa kenan yana da zaɓi, ga hanya mai kyau ga mara kyau ya bi, amma ba za ka ce bai da shi ba. A nan ma Allah yake cewa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin ku akwai wanda yake neman duniya, akwai wanda yake neman lahira. Ashe dan adam yana da irada. Allah ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirta. To nan za mu tsaya saboda lokaci ya riga yayi. Muna fata Allah ta'ala ya tsare mu daga afkawa cikin irin wa'annan abubuwa da mutane suke yi, su yi amfani da kaddara su yi barna, ko kuma su yi amfani da tawakkali. Akwai masu amfani da tawakkali su ma su yi barna, kamar wanda Umar dan Khaɗɗabi zai wuce ya gan shi kawai yana zaune a gindin bishiya yana Allahumma rzuqni, ya Allah ka azurta ni. Wai shi ya kafa yanda shi kenan, Allah zai bashi arziki. Umar dan Khaɗɗabi zai wuce ya ce kai tashi daga wannan, me kake nema? Ya ce Allah nake nema ya azurta ni.
Baka ji abin da Allah ya ce Umar dan Khaddabi a Qur'ani? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Shi ga mahaddisin Qur'ani yana magana da kalifan musulmi, faqihin al'umma, ya ce amma ba gane abin da Allah yake nufi ba. Kai ka taba ganin sama ta yi ruwan zinare ko azurfa? Yanzu a cikin muna akwai wanda ya taba wayo shekara 90 ko 80 ko 70 ko 60 a ce an yi wani ruwa na sama naira kawai take saukowa? Akwai wanda taba ganin? To haka me zaka je kai a kasuwa? Me zaka je kana aiki kana bakan ka wahala? Tunda ba ta ruwan azurfa da zinare, ta cika je ka nemi arzikin Allah. Ya kore shi. Akwai masu mummunar fahimta akan kadara, mummunar fahimta akan tawakkuli. Ko mutum ya ce kawai shi ya dogara ga Allah kawai, matar shi ta da ciki wata 9 za ta haihu, ya san Allah zai kawo mai ragon suna, sai ya tafi masallaci yana bara. Allah ya baka alama wata 9 ba wata na ɗaya ka san da ciki, wata 2, wata 3, sai ai ta kai wata 9 ta haihu ma ka ce ba ma wai kunin da za a bata, ka zo masallaci kana roƙon mutane. Ba za ka je ka nemi arzikin Allah ba? Wannan shi ake ce mai tawakkul. Kamar ɗalibi na jaraba a makaranta, sai ya ce ba zai addu'a ne kawai Allah ya taimake shi ya jaraba, amma shi ba zai karanta komai ba. Wannan ba ƙaramin wawanci ba ne. Shi ake ce mai tawakul. Tawakul daban, tawakkul daban. Tawakkul shine mutum ba wani dogara da wani sababi da ya taimaka mishi ya ci jaraba wannan. Tawakkul kuma a'a, yayi karatun, bayan yayi karatun kuma ya roki Allah, sai Allah ya taimake shi. Wannan ita ce fahimta ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Allah ya taimake mu. Nan za mu tsaya, lokaci yayi. Mu yi addu'a kai ko? Malai ya ce ai addu'a, ga wani zai tambaya ne. To shikenan.
Malaman dai shine kaka amsa shi.
To shikenan, sarkin malamai ne aka ka amsa ka. Alhamdulillah, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Darasi ne mai hadarin gaske, ba ma cika yi saboda tambaya a cikin shi ba gaskiya, saboda wani zai je baro mana aiki mu kasa fita wurin nan wallahi. Dan abin da ya shafa ni kai na tsoron shi nake ji kadan nan.
Abin da yake shirin yi kenan.
To yawa.
Wato wani ɗan observation ne akan wannan.
Na.
Ba baka dama ba fa. Waye baka dama?
Ka bai dama mana, a bai minti 1 ba komai ai, muna neman ƙarin bayani ai.
Abin da ke faruwa shi ne, malam, ana gwama babin tauhidi da babin shari'a ta mu'amala.
Haka.
Akwai abin da idan ya faru, in babin tauhidi ne, Allah ne ya kaddara haka ya faru.
Haka.
Amma a babin shari'a za a hukunta ka saboda a saita hankalinka.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Misali, mutum ya ɗau mota, sai ya je sai ya accident, ko da ganganci ko ba da ganganci ba, kuma Allah ya rubuta zai yi. Amma a shari'a sai an ladabtar da shi.
Dole.
Saboda me? Gangancin da yi. So mutane na gwama babin shari'a da tauhidi, shi yasa suke
Kurakurai da yawa. Allah saka. Shine ba ku misalin Umar dan Khaddabi, kaga shari'a ce ya kawo gabanta.
Shari'a.
Wani misali ma zan ba ku wani misali guda ɗaya. Sai mutum kawai yanzu Malam Abdulrahman na tsina, sai ka tashi ka daure shi ta mari, kana gama ka ce kaddara ce, Allah ya kaddara mare ka. Don Allah zai da ko ba Allah ne ya kaddara zaka mare shi ba? Kaga da sai imani da kaddara ya Allah ya yarda shi. Shi wanda yake wannan abun yau da zaka ajiye shi, masu wannan rayawa na yi challenge ɗinsu sun kasa ba da amsa. Ya tsaya kamar yadda kawo maganar mota, in shiga mota in make shi, in karye kafar shi, sai in ce Allah ya kaddara in karye kafarka, ba maganan diya ba kawai komai. Zai yadda? Ba zai yadda ba. Wasa ne shari'a kawai. Saboda haka idan mutum ya ganganci, ya san ya ganganci, dole a hukunta. Kada kai amfani da kaddara. Dan aka ci za amfani da wannan babin, ba wanda za a yanke hukunci a kotu wallahi. Mutum zai yi zina ya je kotu, alƙali ya tambaye shi, kai ya kai zina? Ya ce kwaye, ce ya yi zina. Me yasa kai? Ce Allah ya kaddara mu. Ko kana musu da kaddara Allah alƙali? Kaga nan ba za kaddara ba ta yi amfani ba. Duk da kuma haka Allah ya rubuta a lauhin mahfuz mazinaci ne zai yi zina, amma wannan ba a abin da shi. Muna fata Allah ya sa mu dace. Amin.
Ya isa haka.
Wadai kuwa babi ne mai faɗi wannan ai.
Probation close.
To shikenan, Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka wannan babi ne gaskiya wanda ba cika yin karanta shi ba, saboda rikicin shi a ciki yana da yawa. Mutane sun fada cikin rigima da yawa, saboda mun ga abu yana nema ya zama hadari cikin al'umma. Muna fata Allah ya tsare mu, kurakuran mu Allah ta'ala ka yafe mana. Wannan babi kada ka jawo mana wata tambaya za mu fita nan gurin ba, ka yi haƙuri.
Rabu da shi, ba zai kai ba.
Ya hayyu ya qayyum.
An gama. An tashi.
A'a, Malam Ibrahim ne. To Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Malaman mu na sunna Allah ta'ala ƙara agaza musu, Allah ka taimake su taimakonka. Masu karanta da mu a wannan wuri Allah ta'ala ƙara albarka gare su. Malam da ya tafi alƙari muna fata Allah ka dawo da shi lafiya, abinda aka je nema Allah ya tabbatar da shi. Kurakuran shi malaman Allah ta'ala ya dawo da shi lafiya, da sauran bayan Allah da ba su da lafiya Allah ba su lafiya, wanda suka yi tafiya Allah ka ba su lafiya. Akwai kuma Alhaji Sani one minute, a dattijan wannan unguwa wanda shekara kusan 100 kenan a rayuwa, 100 da yan kai ko har da biyu ma, muna fata Allah ta'ala ya gafarta mishi kurakuran shi, Allah ka yafe mishi abin da ya daidai, Allah ka bashi lada a kansa. Zuri'ar da ya bari Allah ka yi musu albarka, Allah ta'ala ka yi albarka cikin zuriyar mu gaba ɗaya. Mu ma idan mun cika musu Allah sa mu cika da imani. Allah sanya ƙarshen magana ta la ilaha illa Muhammadu rasulullah. Allahumma ghfir lahu warhamhu ya rabbal alamin. Allahumma ghfir li mautana wa mautal muslimin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Allahumma ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma thabbit imanana. Allahumma qawi imanana bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min ibadika al-muwahhidin. Allahumma la ta'khudhna bima fa'alna wa la ta'khudhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Anta waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.